أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا يأتي
تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kai a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 8 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan biyu miladiya ta 2015. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisi na 39 na tafsirin wannan sura mai albarka, kuma za mu tashi akan aya ta 57, wa zallalna alaihimul ghamam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ta'ala ce wa zallalna alaihimul ghamama wa anzalna alaihimul manna wassalwa, kuma muka yi musu inuwa da girgije. Wa zallalna alaikumul ghamama, kuma muka yi muku inuwa da girgije. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, kuma muka saukar muku da darba ko kuma almannu, wassalwa da tsuntsun salwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku. Wa ma zalamuna, ba su cutar da mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai sun kasance kawunan su kawai suke zalunta. Wannan aya mun fara tafsirin ta a majalisin da ya gabata, wanda adafi ne akan fadar Allah ta'ala da ta gabata, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari yake faɗa. Allah can baya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. To wannan adafi ne akan waccan magana, wato wannan magana zaka goya ta ne akan waccan magana da ta gabata, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sannan muka tashe ku bayan mutuwarku, wa zallalna alaikumul ghamama, muka sanya girgije yayi muku inuwa. Saboda haka wannan ɗaya ne daga cikin ni'imomi masu tarin yawa da Allah ta'ala ya riƙa yi wa bani Isra'il a tafiyar da suka yi da Annabi Musa alaihi salam, bayan Allah ta'ala ya kuɓutar da su, ya tserar da su daga Fir'auna da zabaniyawansa. Allah ta'ala ya musu inuwa da girgije. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, muka saukar muku da alman, wanda muka yi maganar a kansa cewa malamai suna da tafsiri daban-daban da suka yi wa alman, amma dai abin da aka sani shine wani abu ne da yake zuba daga sama, yake Wato sauka daga sama a cikin itatuwa, da sassafe za su gan shi kamar zuma, kamar zuma yake. Don wasu ma daga cikin malamai sun fassara almannu ɗin da zuma, to amma dai ba wai zuma bace, wani abu ne mai kama da zuma, wanda Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa wal gharadu anna ibaratil mufassirina mutaqaribatun fi sharhi al-manni. Abin nufi dai maganganun malaman tafsiri kusan suna wato yin kama da juna wajen tafsirin me ake nufi da almannu. Faminhum man fassarahu bit ta'am, cikin malamai akwai wanda ya fassara alman da cewa ana nufin abinci ne, wato wani abinci ne da ake ci, wato wani dangi ne na abinci. Wa minhum man fassarahu bis sharab, cikin malaman tafsiri kuma akwai wanda ya fassara almannu da wani abin da yake da dangi da abin da ake sha, wato ko dai abin da ake ci ko dangin abin sha. Yace wa zahir, amma dai zahiri, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani, annahu kullu mamtanna Allah ta'ala bihi alaihim min ta'amin wa sharab. Almannu ɗin nan ya ƙunshi dukkan wani abin da Allah ta'ala ya yi musu kyautarsa da shi, abin sha, abinci ne ko abin sha ne, wato abinci ne ko abin sha ne, wa ghairi zalika, da ma wani wannan, mimma laysa lahum fihi amalun wala kaddun, abin da ba su sha wahala ba, ba su yi wani aiki na ƙarfi ba, ba su kuma sha wahala wajen samunsa ba. Saboda haka sunan shi almannu, saboda haka suka same shi bagwas ba tare da sun wahala ba. Sai ce falmannul mashhur, shi wannan almannu din wanda yake mashhuri, in ukila wahdahu kana ta'aman wa halawatan, idan aka ci shi shi kadai to zai zauna, wato zai tsaya a matsayin abinci ko kuma alewa. Wa in muzija ma'al ma'i sara sharaban, in kuma an gauraya shi da ruwa to sai ya zama kuma abin sha tayyiban mai daɗi. Wa in rukiba ma'a ghairihi sara nau'an akhar, in kuma aka ebi mannu din aka gauraya shi da wani abu daban kuma, to kuma sai ya zama wani nau'in abincin mai zaman kansa. Yace walakin laysa huwa al-muradu min al-ayati wahdahu, amma dai ayar ba wai tana nufin wannan shi kadai ba. Sannan sai ya kawo hadisin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Sa'id ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-kam'atu min al-manni wa ma'uha shifaa'un lil 'ayn. Al-kam'atu min al-manni wa ma'uha shifaa'un lil 'ayn. Al-kam'a wani abu ne da ake tono shi a ƙasa, musamman a ƙasashe masu wanda suke kamar ƙasashe na Sahara, abin nan arewa, abin nan gabashin ƙasar Saudiya, wajen Riyadh ɗin nan suna da shi sosai, wajen Kasim inda rana take da zafi sosai ake samun shi a ƙarƙashin ƙasa. Za a gan shi kamar girmansa kamar kankana haka yake, akan ɗauko shi, akan dafa shi, akan ci. A cikinsa ruwa ne, kamar yadda kasan in ka fasa kankana akwai ruwa a cikinta, to haka shi ma alkam'atu yake. To wannan kam'a ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce minal manni, jinsi ne na shi almannu ɗin. Wa ma'uha, ya ce ruwan da yake cikin wannan alkam'a ɗin shifa'un lil aini, yana maganin ciwon ido. Saboda haka akwai waɗanda suna ciwon ido suka sa suka samu waraka, akwai waɗanda kuma idan su ras suka sa suka makance. Saboda haka idan kamar yadda al-Iraqi yake faɗa a cikin sharhinsa Tarhut Tasrib, aka sa shi da yawa, akwai wanda yana gani kawai dai wai ya ƙara gani, saboda haka ya riƙa bankawa idansa sai makance kuma sai ba da. To wannan shi alkama din yana da asirrai da yawa, kamar wanda Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad can ɓangaren juz'in da yayi maganar Tibbun Nabawi ko Tibbun Nabawi ya faɗi wato abin da ya shafi wannan alkama din. Haka na akwai hadisin Tirmidhi wanda ya ruwaito shi a cikin jami'insa da kyakkyawar salsala bi sanadin hasan daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa al'ajwatu min aljanna wa ma'uha shifaa'un min as-sum, cewa alkam'atu min alman wa ma'uha shifaa'un lil 'ayn. Al'ajwa, dabinan al'ajwa dabino ne sananne, shine mafi ko cikin mafi kyan nau'ukan dabino. Sun san dabino jinsi jinsi, nau'i nau'i ne A cikin garin Madina ma kawai, a kasuwar Madina, za ka iya haɗa nau'i jinsi nau'i nau'i na dabino, za ka iya haɗa 50, kala 50. To daga ciki akwai al'ajuwa. Al'ajuwa yana da cikin nau'i mafi tsada, don shi ya fi sauran tsada. Za ga kilo ɗaya ma an sayi shi riyal 100. To al'ajuwa, annabi ya ce al'ajuwatu min aljanna, wato dabinan aljanna ne. Wa ma'uha shifa'un lil summi, wato ruwan da ke tattare da cikin wannan dabino na ajuwa yana maganin wato dafi, yana maganin asum, shine dafi. Wal kam'atu min al manni, kuma kun san akwai hadisi tabbatacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda zai ci dabino ƙwaya bakwai na al'ajuwa, ko da yake wasu malamai sun ce bai ma takaita akan al'ajuwa ba, Annabi ya faɗi al'ajuwa din saboda shi ne aka fi amfani da shi a lokacin, cewa inda kullum mutum zai tashi kafin ya ci komai ya ci dabino ƙwaya bakwai da safe, to wanda yana iya zama masa garkuwa da kariya daga sihiri. Wal kam'atu min al manni, kam'a annabi ya ce jinsi ne na manni, wa ma'uha shifa'ul min al ayn. Imam al-Qurtubi yake cewa wannan hadisin yana nuna cewa ita ma wannan binnan wannan itaciya ta alkam'a, ko wannan yar itaciya ta alkam'a ce, ita ma tana daga cikin abin da aka saukarwa da Banu Isra'il, abin da Allah ta'ala ya halitta mu, saboda a cikin sahara take, daman galibi gurin da yake da zafi a nan tafi samuwa. To tana daga cikin abin da a lokacin Allah ta'ala ya fitarwa da Banu Isra'ila suka riƙa ci. Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwatanta alkam'a da alman, domin dukkaninsu kamar yadda almannu ɗin nan suka riƙa samunsa ba tare da sun shuka ba, ba su suka shuka ba, ba su suka aiwatar da shi ba, ba su suka wahala suka samar da shi ba, haka kawai a bagos Allah ta'ala ya saukar musu. To haka ita ma alkam'a ake samunta, haka ake samunta, ba wanda yake zuwa ya zuba ta a ƙasa ba ko ya shuka ta ko ya riƙa kula da ita, yana shayar da ita ruwa, yana nomanta, a'a, haka kawai ake tona ƙasa sai a same ta. To shi yasa in ji Abu Ubaida Al-Qasim ibn Sallam yake cewa wannan dalili yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwatanta alkam'a da alman. Mun faɗi a wancan tafsirin cewa daga cikin abin da malamai suka faɗa, tun malaman tabi'ai suka faɗa cewa wannan kam'a, wannan mannu ɗin, Allah ta'ala yana saukar wa Banu Isra'il shi tun daga huduwa alfijir har zuwa faɗuwar rana, yana sauka kathalji, kamar yadda raba take sauka, haka za ka gan shi ya baibaye jikin itatuwa ko duwar watsu. Don haka mutum ɗaya daga cikinsu zai je ya ebi abin da zai ishe shi a wannan yinin. In ya ce zai ɓoye wani abu, zai ebi fiye da yadda yake buƙatarsa ta yinin, to zai lalace, ba zai wanzu ba. Sai dai ranar Juma'a, saboda kashe gari Asabar suna shagalta da ibada, don ita ce ranar ibada su, kamar yadda musulmi suke ibada ta musamman a ranar Juma'a, to su kuma haka Yahudawa a ibada su take ta musamman a ranar Asabar. To sai ya kasance a ranar Juma'a ya ninninku, wanda zai sauka ƙasa ya zama ninkin abin da yake sauka a sauran kwanaki, domin su ebi abin da yake zai ishe su har ranar Asabar, ba sai sun fito neman sa ba. Salwa kuma, kamar da muka faɗa, wasu malamai sun ce tsuntsu ne yushabbah bi sumana. As-sumana shine fakara, tsuntsun fakara, ce tsuntsu ne wanda yake kama da fakara. Wannan tafsirin ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud da wasu sahabbai da suka ce shi as-salwa yana kama da fakara. Wasu kuma ma suka ce shine, wasu ma suka ce shine, musamman cikin tabi'ai kamar Mujahid, kamar Ash-Sha'bi, kamar Ad-Dhahhak, kamar Ikrima. Duk waɗannan sun fassara tsuntsun salwa da cewa shine sumana. Allah ta'ala ce da su: kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abin da muka azurta ku, ku ci daga abin da muka azurta ku. Allah ta'ala yana magana akan waɗanda suka gabata na Banu Isra'il, aka yi musu wannan kuma aka ce su ci. Anan ba a kawo kalmar wa qulna lahum kulu ba, sai aka yi kamar ma da shi wanda ake saukarwa ayar a lokacin, su Yahudawan da ake magana da su a lokacin, kamar su ake cewa ku ci, tare da cewa su ba su ne suke aka saukarwa almanu wassalwa din ba, don a halar dan shi mai sauraro wanda ake magana da shi Kwakwalwarsa ta koma can wancan zamanin, ya ga kamar ga su ma a gabansa, kamar ga su nan da shi da su gaba ɗaya ana cewa ku ci, saboda abun ya kawo shi kusa da su. Wannan kuma yana nufin cewa ba su da abin da suke ci ba, suna da abin da suke amfani da shi, domin a gurin akwai dabbobinsu da suka taho da su, akwai dabbobinsu wanda suka fito da su, kuma suna shan nonon dabbobin. To amma ba su da wani abin da suke ci baya ga wannan, sai Allah ta'ala ya saukar musu da wannan almanu wassalwa din. Allah ta'ala ce wa ma zalamuna, wa ma zalamuna, ba su cuce mu ba. Da suka yi mai ba a faɗi mai suka yi ba, kai kanka za ka kaddara abin da suka yi, don a baya can an yi ta gaya maka sun yi zalunci, sun yi zalunci, sun riƙi sun mattakhastumul ijla min ba'di wa antum zalimun, sun riƙi ɗan maraƙi su riƙa bauta masa saboda zalunci. Saboda haka a nan ma ka kaddara cewa sun yi wannan zaluncin, wato sai suka saba wa Allah. Wannan ni'imar da Allah ta'ala ya yi musu ta bagwas ba su gode masa ba, maimakon su yi masa godiya sai ba su yi ba. Allah ce wa ma zalamuna, ba su cutar da mu ba. Wannan yana nuna maka cewa nafiyul fi'li la yastalzimu imkanahu, inji malamai suka ce nafiyul fi'l la yastalzimu imkanahu, dan an kore wani fi'ili ba yana nuna zai yiwu ba, ba wai dan zai yiwu ba ne Allah ya ce ba su yi ba, saboda Allah ba wanda ya isa ya zalunce shi. Aka ce wa ma zalamuna, ba wai dan za su iya zaluntar Allah ba ne Allah ya ce ai ba su yi din ba, a'a ba ma za su iya ba, domin Allah ta'ala ya kore zalunci cewa ba su zalunce shi ba, wannan ba yana nuna cewa za su iya zaluntarsa ba, saboda nafiyul fi'li la yadullu ala imkanihi, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kawunan su suke zalunta, ma'ana abin da suke yi na laifuffuka da saban Allah, mummunar akibar abin tana dawowa kansu ne, su za su cutu da wannan abin da suke yi. Saban mai saban Allah ba zai cutar da Allah komai ba. In duka halittu gaba ɗaya za su haɗu wajen saɓa wa Allah, to wannan ba zai cutar da Allah ta'ala komai ba, ba zai tauye masa komai ba. Fa kafaru wastaghna Allah, fa kafaru wa tawallaw wastaghna Allahu ghaniyun hamid. Allah ce fa kafaru, suka kafirce, wa tawallaw, suka juya baya, wastaghna Allah, Allah ta'ala ya wadatu, ba shi da wani buƙatar abin da suke za su yi na da'a ko na bautar Allah, ba buƙatar Allah ta'ala zai sa ya sa su su yi ba. Wallahu ghaniyun hamid, Allah ta'ala mai cikakken iko wadata ne kuma wanda yake shayabo. Ayoyi da dama na Alkur'ani sun nuna mana cewa saban mai saban Allah, zunubin mai zunubi ba zai cutar da Allah komai ba. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ghaniyun hamid. Allah ta'ala ce, Annabi Musa ya gaya wa mutanansa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, inda za ku kafirce da ku da waɗanda suke doron ƙasa gaba ɗaya, duk ku kafirce wa Allah, fa inna Allah la ghaniyun hamid, lalle Allah mai cikakken wadata ne kuma wanda yake shayabo. Allah ta'ala na cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne masu buƙatuwa zuwa ga Allah, kuma Allah shine mai cikakkiyar wadata, alhamid, wanda ake gode masa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Dharr Al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla. Allah ta'ala yana cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Allah ta'ala ya ce ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su zamo a bisa zuciyar mafi tsoron Allah, mafi mutum ɗaya mafi tsoron Allah daga cikinku, wato da kowa da kowa cikin halittun duniya, mutum da aljan duka, da zuciyarsu za ta zama zuciyar da tafi kowace tsoron Allah. Wace zuciya ce tafi kowace zuciya tsoron Allah? Ce zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ana a'lamukum billahi wa atqakum bihi.
Yace ni na fi ku tsoron Allah. To da a ce zuciyar kowa da mutum da aljan duka, na farko da na ƙarshe, za su zamo zuciyarsu kamar zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tsoron Allah ta'ala, ma za da zalika fi milki shay'a. Allah ce wannan ba zai ƙara komai a cikin mulkina ba. Sannan ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljannunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, da za su zamo a bisa tamkar zuciyar ɗaya, mutum ɗaya mafi fajirci daga cikinku. Wane ne mafi fajirci daga cikin mutane da aljanu? Shine Iblis. Iblis. To da a ce zuciyar mutane da aljanu duka za ta rikida ta koma kamar zuciyar Iblis wajen fajirci da bauɗewa Allah ta'ala, to wannan ma na ƙasa zalika min milki shay'a, wannan ba zai rage komai daga cikin mulki na ba. Shi yasa ya ce walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kansu suke zalunta. Mun ce su ci daga abin da muka azurta su, su bauta mana, amma sai ya kasance ba su yi wannan ba, ba su gode wa Allah ba. Allah ce kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah ce ku ci daga arzikin Allah kuma ku gode masa. In ka ci to ka gode wa Allah, in ya baka ka gode masa. Ta ya za ka gode masa? Ta hanyar yi masa biyayya da bauta masa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni. Haka Banu Isra'il suka saba, suka kafirce, suka zalunci kawunansu tare da abin da suka gani ido da ido, baro-baro na ayoyin Allah bayyanannu da mu'ujizozi waɗanda suke masu yanke shakku da ababen mamaki wanda ɗan adam bai taɓa gani ba a lokacin. Amma duk da haka wannan bai sa sun sadu da sun yi biyayya, sun miƙa wuya, sun sallama ba. Ya kasance suna jayayya akan wasu abubuwa da Allah ta'ala ya umarce su da su. Ibnu Kathir yake cewa ta nan zaka fahimci, zaka ƙara fahimtar falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa radiyallahu anhu. A nan zaka ƙara gane wato falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam wajen haƙurinsu da thabatinsu, jajircewarsu, wa adami ta'annutihim, da rashin wato ta'annutinsu da shishigi da ainihin ƙoƙarin tambaya ko neman wani abu na ƙure. Sahabbai duk ba su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan ba. Sun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama fi asfarihi wa ghazawatihi, a tafiye-tafiyensa da yaƙe-yaƙensa da ya fita. Daga ciki akwai amu Tabuk, yaƙin Tabuka, jaishul usra, amal usra, shekarar da aka fita yaƙi a cikin wahala, ga doguwar tafiya, ga babu isasshen guziri, ga zafin rana mai tsanani, ga kuma wanda ake tunkara abokin gaba wanda yake mai tsananin ƙarfi da tanadi da makamai da sojoji. To amma duk da wannan sahabbai ba su nuna gazawarsu ba, ba su nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba sai ya nuna musu wata mu'jiza ta musamman, ba su nemi wannan ba, tare da cewa al'amarin yana da sauƙi gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma ba su nemi wannan ba. Sai ya kasance yayin da wahala ta yi wahala, yunwa ta yi yunwa, abinda suka nemi Annabi, abinda suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam halin da suke ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya nuna musu mu'jizarsa ta taksiru ta'am, wato dan abinci kaɗan a ci, abin abinci ɗan kaɗan amma kuma ya ishi al'umma mai yawa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk su tattaro, kowa ya kawo guzurin da yake tare da su. Aka shata wani ɗan guri da bai wuce inda za a kwantar da yar akuya ba. A nan kowa ya ɗan kawo guzurinsa ya zuba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Nabi ya ce to kowa ya kwasa. Nan kowa sai da ya cika birgaminsa, kowa sai da ya cika buhunsa, suka samu gamsasshen abin nan, abinci. Irin wannan mu'jiza ta taksiru ta'am ta kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokuta mai yawa. A lokacin da ana haƙa al-khandaq a gazwatul Ahzab, ana haƙa gwalalo, sahabbai a lokacin sun jijjiki sosai, Sun ji jiki, suna aiki, ga zafin rana, ga haƙa mai wahala. A lokacin Jabir ibn Abdullah ya fuskanci cewa shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yunwa yake ji, saboda an yi ne ana ta aiki ba a ci komai ba. Sai ruga ya tambaye matarsa cewa akwai wani ɗan abu da na kula cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa fa ba abin da ya ci. Sai ta ce akwai wata 'yar akuyar muka abin nan 'yar karama, ko ita za a yanka a dafa. Ce to shikenan, a yanka a girka, zai je gayyato Annabi da mutum uku haka, su uku dai haka, wanda tunda ba za ta wuce mutum uku ba su ci su koshi. Shikenan sai ya ce wa matarsa ta ɗora abinci, zai je ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da mutum uku huɗu haka tare da shi. Ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raɗa masa cewa akwai ɗan abinci haka, ko za a zo a je a ci. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi sai ya ce ayyuhan nas, dan uwa Jabir yana gayyata mu je a ci abinci gidansa. Da Jabir ya dora hannu akai kai, to Annabi bai ji mai nace ba ne, bai ji abin da nace ba, dan abu ne dan kadan, mutum uku ko huɗu, yanzu ya gayyaci wajen mutum 1000. Ya za a yi haka? Saboda haka hankalinsa ya tashi, ya dai shigo gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo zuga, aka jawo zuga, ya yi sauri ya wuce gida, ya shiga gida kafin Annabi ya ƙarasu. Ya je ce mata su mun shiga uku, kin ga yar tukunyar nan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya gayyato mutanen da suke wajen mutum 1000, yanzu ya zami? Ta ce to ai manzo Allah ne, mu sa ido mu ga ya za a yi. Tunda manzo Allah ya gayyato ai akwai sauƙi, sauƙi al'amari zai zo da sauƙi. To aka zo, Jabir ya ce manzo Allah abincin nan fa kaɗan ne, kaɗan ne, kuma gashi ka gayyato mutane da yawa. Annabi ya ce to a kai shi gurin tukunyar. A kai shi gurin tukunyar, aka buɗe, ya addu'a, ya addu'a, ya tofa, ya addu'a, ya addu'a, ya tofa. Ya ce to mutum 10 su shiga, mutum 10 su shiga su fara, in suka gama wasu 10 su shigo. Haka aka riƙa layi goma goma, saboda tukunya ce guda ɗaya, ba zai yiwu sama da haka ba a zagaye ta. Saboda haka goma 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 goma, kaga an yi wajen trip nawa kenan? Wajen 100, wajen 100. 10 su shiga su ci su fita, 10 su shiga su ci su fita. Aka gama, tukunya tana nan tana baka. Annabi ya ce to a fita, aka fita. Jabir ya ce to, Annabi ya ce to ka raba sauran makota. Duk 'yan unguwar kowa sai da ya ka kwanan sai ya zuwa masa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wata mu'jiza da aka bawa wani annabi, to an bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama kwatankwacin ta, ko ma wacce ta fita. Haka nan yayin da suka buƙaci ruwa, sai roƙi Allah ta'ala ya saman musu da ruwa. Girgije ya zo daidai inda suke, ya yi ruwa suka sha, suka shayar da dabbobinsu, suka cika abin ruwansu, gorunan ruwansu. Da suka duba sai suka iya inda girgijin ya iya inda wannan rundunar take kawai, iya nan ruwan ya zuba. Da suka yi gaba ba inda ruwan ya zuba, inda suke kawai iya nan ruwan ya tsaya. Ibn al-Qayyim, Ibn Kasir yake cewa to wannan shine al-akmalu fil ittiba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bi shi sau da kafa, saboda haka sai suka tafi mashau ma al-qadri, sun tafi tare da kaddarar Allah, ma'a mutaba'atir rasul sallallahu alaihi wasallam, tare da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Don haka duk abin da addini yake nema wajen bawa, ba yana neman sa ba ne saboda shi addinin zai amfana ko saboda Allah ta'ala zai amfana, a'a, saboda shi bawan ne zai amfana. Haka nan duk abin da Allah ta'ala ya hana, ba wai dan shi zai cutu ba ne, sai dan shi bawan shi ne zai cutu.
Don haka babu wani abin da zai cutar da Allah, babu wanda ya isa ya amfanar da Allah, babu wanda ya isa ya cutar da shi. Fa kullu amal ibn adam lahu aw alaihi, duk wani aiki da ɗan adam zai yi, zai yi ne dan amfanin kansa ko yayi abin da zai cuce shi. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Abin da duk ka tsoro rai ta tsoruta, to amfanin gare ta zai koma. Haka nan abin da ta yi mara kyau, ita ce za ta ga rashin amfanin wannan abu. Allah ta'ala ce wa iz qulna dkhulu.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Allah ta'ala ce wa iz qulna dkhulu hadhihi alqaryata, kuma ka tuna ko ku tuna sanda muka ce udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan alqaryar, fakulu minha haythu shi'tum ragada, ku ci duk abin da yake daga cikinta na ƴaƴan amfanin itatuwa ragadan a yalwace, wadkhulul baba sujjada, ku shiga ƙofar kuna masu sujjada, wa qulu hittatun, ku ce hittatun, nagfir lakum khatayakum, za mu kankare muku laifuffukanku, wa sanazidul muhsinin, kuma da sannu za mu daɗa wa masu ihsani. Wannan ma tana musu wata ni'imar Allah ta'ala yake yi, wata ni'imar da aka makkana musu, Allah ta'ala ya hore musu ita, amma ba su amfani, ba su tsaya sun kyautata karɓar wannan ni'ima ba. Don haka ba su kula da wannan ni'ima ba, haka sai aka haramta musu ita wannan ni'ima zuwa wani lokaci. Sannan ta zama aka yi uquba ga waɗanda suka kasance su ne sababi, su suka jawo wato salwantar wannan ni'imar da Allah ta'ala ya yi musu. A nan Allah ta'ala yana tunatar da su wannan ni'ima don ya gaya musu cewa ya yi wa iyayensu, ya yi wa kakanninsu wata ni'ima, amma kakannin nasu ba su tsaya sun lura da wannan ni'ima ba, sun kiyaye haƙƙinta. Don haka Ubangiji ta'ala ya jinkirtar da samuwar wannan ni'ima gare su har zuwa wani lokaci, kuma waɗanda suka jawo jinkirin samuwar wannan ni'ima Allah ta'ala ya musu wata uquba wacce ta dace da su. Wannan zai sa su waɗanda ake gaya ma wannan magana su ji ba daɗi, su yi nadama akan abin da iyayensu da kakanninsu suka rasa, kuma ya zama wa'azi ga waɗanda za su zo baya cewa da zarar Allah ta'ala ya yi maka ni'ima, to yi ƙoƙari ka kiyaye ni'imar nan da ya maka ta hanyar yi wa Allah ta'ala godiya, ka yi mata tirki da gode wa Allah ta'ala da ya masa biyayya. Domin idan baka yi mata tirki ba, to za ka neme ta wata rana ka rasa ta. Kamar yadda wani malami ke cewa man lam yashkur ni'am faqad ta'arrada li zawaliha wa man shakaraha faqad qayyadaha bi iqaliha. Wanda duk ya gode wa Allah, wanda ya ki gode wa Allah ta'ala, ya ki gode masa, ya ki gode wa ni'imar da ya masa, to wannan zai jefa ni'imar cikin zawali, wato gushewa. Kamar yadda wanda ya gode wa ni'imar da Allah ta'ala ya masa, shi kuma wannan ya yi wa ni'imar da baibayi, don haka babu inda za ta je, za ta ci gaba da wanzuwa, ta ci gaba da faɗaɗa. Allah ta'ala ce wa iz qulna dkhulu hadhihi alqarya, ku tuna lokacin da muka ce ku shiga wannan alƙarya. Alƙarya ana nufin birni, babban gari, ba ƙaramin gari ba. Bai kamata a ɗauki alƙarya ana a matsayin ƙaramin gari, saboda a ciki Allah ce fa kulu minha ragadan haythu shi'tum. Ba za ka je ɗan ƙaramin gari wanda bai kai ya kawo ba a ce kulu minha ragadan. Da aka ce ka wace, to dama wannan yana nuna cewa gari ne rayayye, birni ne sosai, tunda an ce ka ci daga abin da yake ciki ayalwace, ka ci ka more. In an kai ka wani ɗan ƙauye aka ce ka ci ka more, to me za ka ci ka more? A kawo ka birni inda ga komai ga komai nan a yalwace, a ce kuma ka ci komai kake so ka more, to nan za ka san cewa an maka ni'ima. Saboda haka wannan alƙarya, a asali kalmar alƙarya a larabci tana nufin birni, duk da cewa ana amfani da ita amma ba bisa larabci wanda yake fusha ba, ana amfani da ita akan ƙauyuka, amma a kalmar alƙarya tana nufin birni. Kuma an kirawo ta da alƙarya saboda matattara ce ta mutane. Kalmar alƙarya daga taqarrat ay ijtama'at, Qaraitu daifa ko qaraitu al-ma'a fil haud, idan ka tara ruwa a guri guda, a larabci kacin ce qaraitu al-ma'a. Saboda kalma a ƙaryatun tana nufin tattara ko tattarawa, kasancewar ta matattara ta mutane, ta tattara mutane da yawa. A nan waɗannan ayoyi Allah ta'ala yana labarta mana irin yadda Banu Isra'il suka noƙe ga abin da Allah ta'ala ya umarce su da su na su yaƙi al'amalika, wasu manyan mutane, wasu ƙarfafan mutane waɗanda suke a riƙe da Baitul Maqdis a lokacin su shiga Baitul Maqdis. Yayin da suka baro Masar, Ubangiji ta'ala ya musu alkawarin zai zaunar da su a Baitul Maqdis, zai ba su nasara akan waɗanda suke cikin wannan gari, ya zama ya mallaka musu wannan gari, ta wannan gari ya koma hannunsu, su zauna a ciki su da 'ya'yansu. Don Ubangiji ta'ala ya musu wannan alkawari. Sau haka aka umarce su da su je su shiga wannan gari. To amma sai suka riƙa noƙewa, sai suka nuna cewa ba za su yi ba, kamar yadda Suratul Ma'ida ta gaya mana. قال موسى لقومه ادخلوا الأرض يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. Annabi Musa ya ce ya ku mutane na, ku shiga al-ard al-muqaddasa, ƙasa mai tsarki wacce Allah ta'ala ya rubuta muku, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, kada ku juya baya. Kalmar la tartaddu ala adbarikum wanda ya nuna cewa akwai yaƙi, tunda in ba a yaƙi, yaƙi ne ake cewa ka juya baya, wato ya juyo ya dawo a guje dan tsoro. To kada ku juya baya ku gudu, ku ki tsayawa ku dage ku samu shiga wannan gari. Fatanqalibu khasirin, za ku juyo a asarance, za ku yi asara. To amma sai suka riƙa nokewa, kamar yadda za mu gani a nan. Wasu daga cikin malamai suka ce Ariha ce, to amma wannan magana ba daidai ba ce, domin Ariha ba ta daga cikin guraren da Banu Isra'ila ma suka nufa a lokacin. Inda suka nufa sun nufi Baitul Maqdis ne, ba Ariha ba. Akwai ma waɗanda suka ce Masar ake nufi. Wannan magana ita tafi kowace magana rauni, domin Masar suka biyo, ba za a ce kuma su shiga Masar ba. Saboda haka sun baro Masar ne za su shiga Baitul Maqdis, aka ce su shiga Baitul Maqdis. Yayin da suka ƙi ansar umarni na Allah ta'ala, suka tsaya suna ta jayayya da Annabi Musa alaihi salam, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhula hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Suka ce akwai qaumun jabbarin, akwai mutane waɗanda suke jabberawa, waɗanda suke masu nuna isa, masu ƙarfi. Wa inna lan nadkhulaha abadan wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, ba za mu shiga ba har sai sun fito, in sun fito to za mu shiga. To abin da wasu kissoshin suke faɗa shine Annabi Musa alaihi salam ya tura mutane 12. Daga cikin 12 akwai Yusha, akwai Kalab ibn Bufanna, sannan da kuma aka ɗauki cikin kowane sifti, kowane gida daga cikin gidan 'ya'yan Annabi Yaqub aka ɗauki wakilcin mutum guda. Su 12 aka ce su je su dubo wannan garin. Wasu sun ce Habrun ne kafin a shiga Baitul Maqdis. Su je su dubo wannan birni, su ga ya garin yake, su zo su ba da labari. To yadda suka je suka dubo, suka ga gari ne mai ni'ima, ‘ya'yan itatuwa yalwatattu, abinci yalwatacce, gari ne dai mai daɗin zama wanda za a ji daɗin aka shige shi. Suka dawo suka gaya Annabi Musa alaihi salam ga abin da suka gani. To a ciki sai ya kasance shi Yusha da shi Kalab ibn Gufanna, da Annabi Musa ce to ku je ku gaya wa sauran jama'a ga abin da kuka gani, don kowa ya ji ƙarfin jiki, ya ji karsashi cewa eh lalle akwai buƙatar a shiga wannan gari, saboda can ne za a samu ni'imar da ake so. To sauran da suka je sai suka canza, maimakon su faɗi irin ni'imar da take ciki, sai suka riƙa tsorata mutane cewa akwai waɗanda in an je aka kara da su ba za a fita lafiya ba, saboda haka gari ne dai ba zai shigu ba. Su kuma waɗannan mutum biyu suna ta ƙoƙarin nuna musu cewa ku je, tunda Allah ne ya ce ku je, ku je za ku yi nasara. Shine abin da kissar take faɗa, kamar da Ibn Ashur yake rinjayarwa shi.
Kisar cikin suratul Ma'ida, qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibuna wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wasu mutane guda biyu daga cikin waɗanda Allah ya yi wa ni'ima, ce shine Yusha ibn Nun da kuma Kalab ibn Bufanna, suka ce ku shiga, ku shiga kamar yadda aka umarce ku, in kuka shiga za ku yi nasara. Fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ku dogara ga Allah shi kadai in har kun kasance masu imani. Karshe dai suka ce qalu lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. Suka ce mu ba za mu shiga ba matuƙar dai waɗannan mutanen da muke jin tsoro suna ciki. Ka je kai da Ubangijinka ku yi yaƙin, idan kuka yi nasara ku zo ku gaya mana, mu ga ma'anan a zaune, in kun zo kun gaya mana kun yi nasara sai mu je mu shiga. Annabi Musa ya ce qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa ala alqaumil fasiqin. Annabi Musa ya ce to ya Allah kaga banda ni dan uwana ba ni da kowa, ba ni da kowa, waɗannan mutane ga abin da suka abin nan. Allah ce fa innaha muharramatun alaihim, to an haramta musu shiga garin. 40 sanatan yatihuna fil ard, za su shekara 40 suna walagigigiya a abin nan a doron ƙasa. Saboda haka haka suka yi ta ɗirkaniya a cikin sahara da zafin sahara da abin nan. Wannan zafin sahara ɗin da wahala shi yasa suka nemi inuwa. Shine dalilin wazallanna alaihimul ghamama. Ga abinci kullun iri ɗaya suke, wannan ɗan dabbobin nan suke ta abin nan. Shine Allah ya sauka musu kuma almanu wassalwa. Saboda ba dan haka ba shekara 40 mutum yana tambele a cikin sahara ai halaka ce. To sai kasance a cikin wannan abin nan, cikin wannan shekaru su yawanci waɗanda suka yi jayayya ɗin duk suka yi ta mutuwa, suka yi ta mutuwa, sai zama sai 'ya'yansu da suka taso ko masu ƙananan shekaru. Shi kansa Annabi Musa alaihi salam a wannan lokacin ya mutu, shi ma bai samu shiga Baitul Maqdis ɗin ba. To shine Allah ta'ala yake cewa muka ce da su udkhulul baba sujjada, ku shiga ƙofa kuna masu sujjada, kuna masu sujjada shukran lillahi ta'ala, don yi wa Allah ta'ala godiya bisa ga abin da ya baku na fatahi da nasara. Wasu malamai sun ce sujjadan ana nufin rukka'an min babin sagir, saboda ƙofar karama ce. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara ayar, cewa ƙofa ce karama aka ce su shige ta ƙofar, don haka su sunkuya su yi ruku'u su shiga ta da ruku'u. Amma fadakhalu ala astahihim, da haka sai suka shiga ta baya baya, suka juya suka riƙa shiga ta baya baya maimakon su shiga ta gaba gaba. Al-Hasan al-Basri an ruwaito daga wajensa yana cewa an umarce su shiga da sujjada goshinsu a ƙasa, amma wannan ba zai yiwu ba, saboda babu yadda za a ka iya tafiya goshinka a ƙasa, domin sa goshi a ƙasa tsayuwa ne guri guda cak. Nan kuma cewa aka yi ku shiga, ad-dukhul kuma haraka ce, saboda haka as-sukun wal haraka la yajtami'ani, diddani ne, ce kana motsi kuma kana sukuni ba zai yiwu ba, saboda haka sai dai ɗaya daga ciki. Don haka ba za a ce a nan su shiga da goshi ba. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka fassara as-sujjada a nan da durƙuso, suka fassara sujjada da durƙuso, udkhulul baba sujjada, ku shiga wato wannan ƙofa kuna masu durƙuso. Wasu ma suka fassara shi da al-khudu, wato kuna masu kaskantar da kai, tunda ba zai yi ka fassara as-sujud a nan da haƙiƙanin sujjada ɗora goshi a ƙasa ba, to sai a ɗauke shi a matsayin al-khudu a gurin wasu malamai, duk da cewa wasu daga cikin malamai sun yi raddin wannan fassara, cewa shi al-khudu wani abu ne da ake buƙatar ka da shi kowane lokaci, ba wai a wannan yanayi kawai aka umarce shi da khudu da kaskantar da kai ga Allah ba. Cikin kowane lokaci ma ana son kaskantar da kai ga Allah. Saboda haka abin da ake buƙata a lokacin shine su sunkuya, su sunkuya su shiga.
Wasu suna cewa abinda aka umarce su da shi, kamar Ibnu Ashur, abinda ya fi rinjayarwa a cikin dan shi tafsirin sa a wannan ayoyin ya saba da tafsirin malaman sauran malaman tafsiri. Sai ga wannan ƙaryar da aka ce su fara zuwa su yi sabe ɗinta, su ga yaya yanayin garin yake da yanayin mutanen garin. An ce idan sun je su shiga sujjadan, wato su shiga suna durƙusawa haka kamar waɗanda suke kamar wasu mabukata, wasu ne wanda ba galabaitattu ne, wanda ba masu ƙarfi ba, kar su nuna su ƙarfafa ne ko su isassu ne. To amma wajen tsananin su nuna cewa su musakai ne, ba su da komai ko ma taimako suke nema, sai su gargarka jan gindi, har ma aka yi ƙoƙarin a gano su, tunda baƙi ne ba a san su ba, ta aka yi kuka zo nan da jan gindi? Dole akwai yadda aka kuka iso nan. Wannan shi tafsirin sa ga waɗannan ayoyi san tafsiri ne wanda yawancin malaman tafsiri ba haka suka yi ba. Allah ce wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Ku ce hitta, hitta, malamai suka ce hitta shine ku ce Allah ya kankare mana laifukan, Allah ya zubar mana da laifukan, hutta anna khatayakum. Hittatun wasu fasara da maghfira, to ki gafarar Allah ya kankare muku laifukan, wato ku shiga cikin yanayin durƙuso kuma kuna cewa Allah ya gafarta mana kurakuran. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qila li bani Isra'ila udkhulul baba sujada wa qulu hitta. Annabi ya ce an ce wa bani Isra'ila ku shiga ƙofar nan kuna masu sujjada, sannan ku ce hitta. Fa dakhalu yashafuna ala astahihim, sai suka shiga suna jan duwawunsu a ƙasa. Fa baddalu, suka canza, wa qalu hittatun habbatun fi sha'r, habbatun fi sha'r, wato ƙwaya a cikin gashi ko ƙwaya da gashi ko habbatun fi sha'ira. Wato sai suka canza kalmar. Wasu malamai suka ce sun canza ta zuwa hinta, maimakon hinta sai suka canza ta zuwa hinta, suka ƙara wata nuna a ciki. Ibn Faris a cikin littafin sa Al-Mujmal yake cewa hinta kalma ce da aka umarci banu Isra'ila su faɗa, da sun faɗe ta da an sassau da an wato kakkaɓe musu laifukan, da sun faɗa da an kakkaɓe musu laifukan. Imam Qurtubi yake cewa kuma tana yiwa wannan lafazin hittatu Allah ta'ala ya ce su faɗa ne a matsayin bauta. Kamar yadda Allah ta'ala yana da iko ya umarce ka ya ce ka riƙa faɗar wata kalma a matsayin bautarsa, za ka yi ta faɗar wannan kalmar ita ce bauta gare shi. Saboda haka wannan lafazi ne da aka bautar da su da faɗarsa, kuma wanda shi ne zahirin hadisi. Zahirin hadisi abin da yake nuna wannan lafazin aka ce su riƙa faɗa hitta hitta. To da a ce sun faɗa, to Allah ta'ala zai kankare musu laifukan su. Da Allah ya kankare musu laifukan kuma zai zama dalili na cin nasara. In suna ɗauke da laifuka, to nasara ba zai samu ba. Duk sanda mutane suke neman nasarar Allah ta'ala akan wani abin da suke ganin ya fi ƙarfin su, to su ƙoƙarin nisantar laifuka. In suka nisanci laifuka sai nasara ta zo. Amma in suna ɗauke da nauyin kan laifuka, sai ya zama tsakaninsu da abokin gaban su ba tazara. Wannan zai sa su kasa samun nasarar Allah. Alhafiz Ibn Kasir yake cewa a taƙaice abin da ake cewa a wannan ayoyi, Allah ta'ala ya umarci bani Isra'il su kaskantar da kai ga Allah ta'ala lokacin da suka samu nasara da ta hanyar magana ko ta hanyar aiki da kuma ta hanyar magana. Ta hanyar aiki shine fadkhulul baba sujjada, ta hanyar magana kuma su riƙa cewa hitta. In suka yi haka sun yarda su masu laifi ne kuma suna neman gafarar Allah ta'ala, kuma a cikin yin haka akwai godiya ga Allah ta'ala bisa ga ni'imar da Allah ta'ala ya yi, wanda kuma wannan shine abin da ake buƙata da dukkan wani wanda Allah ta'ala ya ba shi wani abu na nasara, to ya ƙoƙarin gode wa Allah ta'ala akan wannan. Shi ya sa lokacin da Allah ta'ala ya saukar da idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allah ta'ala ce idan nasarar Allah ta zo da fathi, Kuma kaga mutane suna ta shiga addinin Allah ƙungiya ƙungiya, to kai tasbihi tare da gode wa Ubangijinka kuma ka nemi gafararsa. Innahu kana tawwaba, lalle shi Allah ya kasance mai yawan karɓar tuba. Wasu daga cikin sahabbai sun fassara waɗannan ayoyi da cewa Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama bi kathrati zikri wal istighfari, ya yawaita zikiri, ya yawaita istighfari lokacin da Allah ta'ala ya bashi fatahi da nasara akan abokan gabansa. Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu kuma ya fassara ayoyin da cewa Allah ta'ala yana ba da labarin cewa ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karato, ya matso kusa. Kuma Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya tabbatar da wannan fahimta ta Abdullahi dan Abbas, duk da babu cin karo tsakanin fahimtar guda biyu, habbai da kuma ta Abdullahi dan Abbas da Umar. Allah ta'ala ya sanar da cewa ajalin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya matso a cikin waɗannan ayoyi, don haka ne ma ya umarce shi da ya ƙara nuna ƙasƙantar da kai ga Allah yayin da ya samu nasara. Wato yayin da kake samun buƙatunka wajen Ubangiji, to ka ƙara ƙasƙantar da kai da nuna biyayya da ɗa'a gare shi. Ba ka riƙa jin cewa dan ka isa ne yasa Allah ta'ala yake biya maka buƙata ba, ko dan ka riƙa jin cewa zan kafi kowa ne, ko saboda kai wani waliyi ne na musamman shi yasa kake samun biyan buƙata ka. A'a, ka riƙa jin kai mai laifi ne har koyaushe, kuma kai mai neman afuwa ne da gafara a wajen Ubangijinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a fathu Makka, lokacin da ya shiga Makka bayan ya samu fathu Makka, ya samu fathu Makka cikin ruwan sanyi, domin bai samu wata tirjiya ba daga mutanen Makka. Ya shiga yana mai kaskantar da kansa, yana mai godiya ga Allah, dan yadda ma yake sunkuyar da kansa, an ce har wato abin nan gemunsa har taɓa sirdin abin nan itacen sirdinsa yake yi, yadda ya sunkuyar da kansa sosai yayin da yake shiga Makka. Bai shiga Makka ba kansa tsaye ko yana ji cewa ya yi nasara, yana jin cewa yanzu ya fi ƙarfinsu. Yana shiga ya yi godiya ga Allah, a nan ya yi wanka, ya yi sallah raka'a takwas. A nan ya yi sallah raka'a takwas, wacce wasu malamai suka ce sallar walaha ce ya yi, wasu suka ce a'a salatul fathi ce, wasu suka ce salatul fathi ce. Saboda haka idan kwamanda na musulmi ya yi nasara, ya samu garin da da aka ƙwace daga hannunsa, to sai ya yi sallah salatul fathi. Shi yasa Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da ya yi nasarar buɗe Qadisiyya ya tashi ya yi sallah, wannan ita ce salatul fathi. Don haka wasu malamai suka ce wannan raka'o'i takwas salatul fathi ne, wasu suka ce sallar walaha ce, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta a lokacin walaha. Allah ce wasa nazidul muhsinin, da sannu za mu ƙara ma waɗanda suke masu ihsani. Al-muhsin shine wanda ya kyautata aqidarsa, ya kyautata tauhidinsa, ya tsantsanta bautarsa ga Allah, ya gyara alaƙarsa da Ubangiji, ya gyara alaƙarsa da sauran halittu, ya gyara alaƙarsa ta hanyar ba da faralin da yake kansa da kuma zuwa da nafilfilin da suke kansa. A dunkule al-ihsan shine kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fassara mana shi a hadisu Jibril, hadisin Umar Ibn al-Khattab wanda Imam Muslim ya rawaito, an ta'budallaha ka annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, idan kai baka ganin sa to shi yana ganin ka. Ka bauta wa Allah wato in ma a matakin mushahada au matakin muraqaba. Mushahada ka ji kamar kai ka kana ganin sa, in ko baka ganin sa to ka bauta masa a matakin muraqaba, ka san cewa Ubangiji ta'ala yana ganin ka, yana sane da abin da kake yi. To wannan shine ihsani. Allah ce to waɗanda suke almuhsinuna, duk waɗanda suke tare da suke da ihsani, to ƙari za su yi ta gani, za mu yi ta ƙara musu, za mu yi ta ƙara musu. Allah ce fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To Kaga wannan yana nuna cewa abin da aka umarce su, Allah ta'ala ya umarce su su yi a lokacin, ba shi suka yi ba, sai suka canza wa Annabi Musa alaihi salam abin da ya ce su faɗa. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, sai waɗanda suka yi zalunci sai suka canza wata maganar da ba ita aka gaya musu ba. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i, sai muka saukar ma waɗannan da suka yi zalunci rijizan, wata uquba, wata azaba daga sama, bima kanu yafsuqun, saboda abin da suka kasance suna aiwatarwa na fasikanci ko fita daga bin Allah. Wannan aya a dunkule tana gaya mana cewa waɗannan mutane Banu Isra'il ba su karɓi umarnin annabinsu sallallahu alaihi wa sallam ba, Annabi Musa, ba su aiwatar da abin da ya sa su ba. Maimakon su yi abin da ya sa su, sai suka canza, suka zo da tasu bid'ar. Insha Allahu a karatu na gaba za mu yi bayani akan wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.